Mu taron annabawa la nurasu, ba a gadan mu. Duk abin da muka bari na dukiya sunan shi wa? Sadaka. Da suka tashi murda wuyan hadisin sai suka ce inna ma'asharal anbiya'i la nurasu ma tarakna sadaka. Ma din sai suka mai da ita mausula, a nafiya madadin mausula. Idan da kaga idan fassara da aka fassara, idan har zaka fassara ta da nafiya ne, to dama asali nafiyan ne, a wato mausula ne. Mu taron annabawa ba a gada mu, ma tarakna, duk abin da muka bari to sai ya zama mausula. Duk abin da muka bari to sadaka ne. Kaga ƴaƴanmu ba za su gada ba. Su kuma sai suka murda ma din sai suka mai da ita nafiya, ai ma tarakna sadaka, mu babbar sadaka ba. To a nan wajen kaga sai su ɗauke wannan abin sai su murda wuyan shi. To sai wanda ya zo in ka gane larabci sai ka zo ka musu naƙadi akan haka. Wa qira'atul kasri ajal mujawarati li qawlihi ta'ala, wasu suna karantawa da kasara ne saboda wayayi maƙwabtaka da wannan faɗin cewa wamsahu bi ru'usikum. Daman ba mun san ai harafi ne na jarra. To bi dalilin annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaghsilu rijlaihi, to ai kuma dalili ya nuna annabi wanke kafa yake yi. Ba inda aka nuna annabi yayi alwala ya shafa kafa, wanke ta yake yi. Walam yakum yamsahu illa alal khuffaini. Kawai in kaga annabi ya shafa kafansa sai in yana da hufi a kafansa. An bayyanta? To kaga karatu ya kare sai jawabi. Ko an gane? Ko ba sai an kara jawabi ba? To kaga in karatun ba na baki in baka fara tsara dai ba ganewa za a yi ba. Yanzu kana da buƙata ka gane me dalilin da yasa aka ce za a yi shafa akan safa, tunda asali hufi ne. Ɗaya kenan. Na biyu, kwana nawa ne shafa yake tasiri? Na uku, me ke warware shi? Kana buƙatar sanin wannan. Na huɗu, tsakanin mazaunin gida da matafiyi akwai bambancin shafan ko ba bambancin shafa akan hufi? Kana buƙatar sanin wannan. To na farko abu uku ke warware shi idan kai shafa akan wa hufi. Na farko, idan ka cire ya warware. In ka cire safan ko ka cire hufin, to shafa ta warware. Na biyu, janaba. Na uku, karewan adadin lokutan da aka sa maka shi ke warware shafa akan hufi. To wasu lokuta ne aka sa maka? Matafiyi zai yi shi tsawon kwana 3 da dararanta. Idan kwana 3 ya yi, in dai safan tana kafanka har tsawon kwana 3 za ka ci gaba da shafawa. Kwana 3 na kaiwa to ta yi expire, sai an sake sabuwa. Eh? Ai shine aka ce maka idan mutum yayi ta warware ta fuskan alaula ya warware, sai ka sake cirewa. Najasa kaga warwarewan abin da alaula yana warware ta. Mazaunin gida shi kuma kwana ɗaya da yini. Kwana ɗaya da yini zai yi shafa sai ya sake wa. Misali, ka yi alaula yanzu da azahar ko kuma mu ce da asuba, yadda za ka je ofis kila, sai ka yi alaulanka da asuba ka wanke kafanka. Wannan sai ka wanke kafan tukuna ba. Bayan ka wanke kafan to sai ka saka safanka. To azahar in ya zo ba sai ka cire safan ba, sai ka yi shafa akan safan. Haka la'asar in ya zo, haka wa, haka magarba har isha zuwa wani lokaci to ta yi expire, yanzu za a kwanta bacci ta yi expire, sai kuma gobe kuma. Shi kuma matafi kwana nawa? Kwana 3. Kun bayyanta? Sai kuma mas'ala ta gaba. Me yasa aka ce sauce wannan kenan, socks ya halatta a shafa kai a yayin da asali ai huffi ne, wanda su yan shi'a dama abin da suke fada da shi cewa suka duk wanda ya shafa akan safa bai da sallah. Kaji mutanen da su fa shafa suke akan kafa, to kai kuma kai shafa akan safa sun ce baka da sallah. Shine sai aka ce musu kiyasi ne game da wa huffi, saboda aya zamanin manzo Allah akwai safa ne? Su wannan huffin shine matsayin wa mu kuma da zamanin mu ya zo za mu iya kiyasta huffin dawa da safa. Idan suka ce maka kiyasi kuma bai halatta ba, sai aka ce mashi to giya ma da aka zo aka ce kullu muskirin haram, duk abin da yake bugarwa haramun ne. Akwai ayar da ta yi maganar shan bombi haramun ne? Kawo ta. To.
To sai mai shan bammi ya sha bammi. Akwai ayan da ya magana shan shalushu haramun ne ko hadisi? Me yasa ka ce shalushu haramun ne? Me yasa ka ce bammi haramun ne? Me yasa ka ce wiwi haramun ne? Ko madaran su kudai? Duk ba suna barbarwa ba? Kana ce musu haramun ne saboda suna aiki irin aikin da giya yake yi, haka ne? To shi ma in dai haka yarda da wannan kiyasin, to shi ma huffi yana aikin dawa, yana aiki, safa yana aikin da huffi ne yake yi. Shikenan kawai sai ka yarda da wannan. In baka yarda da wannan ba, to wancan ma kai ka ce kawai duk wanda ya sha bommi ba haram ya aikata ba, saboda ai Allah bai kira sunan bommi direct cikin Qur'ani ya ce haram ba ne. Amma dai tunda tana aiki irin na bommi, ita ma haram ne, jinsin sa ne. Shikenan, shine dalilin kawai da za ka kama dan shi an ya ce maka shafa akan hufi haram ne, sai ka ce mai to kuma manyan malamai da su malikiya sun tafi akan cewa eh, menene halal ne yin hakan, ga ma asar da sauransu cikin, je karanta littafin Minhajul Mu'min, zaka samu karin jawabi game da wannan. An gane batun magana uffi? Dama bai da wani jawabi da yawa. Sai mas'ala ta gaba. Mala ya ce minar rukhsi, minar rukhasi ash-shar'iyya al-qasr fi salati. Yana daga cikin sauƙi an baka dama kai kasaru in ka samu kanka a halin da za mu ambata. Kasaru shine rage adadin salloli kamar sallar isha, azhar, la'asar, banda magariba dawa da asuba, su wannan ba sa cikin wayan da ake wa kasaru. To shi ma wannan ku saurara da kyau, akwai mas'ala da nake so in fitan muku da shi. Mala ya ce qala al muallifu, mawallafin littafin ya ce wa taqsiru salati fi safari sunna. Mutum ya rage yawan rako'o'in da yake a cikin wa tafiya sunna ce. Minar rukhasi allati jaa biha shar'u, yana daga cikin saukin da shari'a ya zo da shi shine tashilan alal ibadi, wanda ya zama sauƙaƙawa ne ga bayi, wa raf'an lil haraji, kuma yana ɗauke musu kunci. Shine a ce alqasr fi safri shine ka rage yawan sallolinka a halin tafiya, shine yin kasaru a halin tafiya. Saboda dama annabi ya gaya mana dalili, ya ce as-safaru qit'atun min al-azab, shi tafiya yanki ne na azaba. Daga nan zaka je Maiduguri, in ka sauka zaka je kamar amma duka, kuma a ce gashi nan zaka yi azaba, zaka yi la'asar, duka rakoyi huɗu, ai kaga an kusa kashe ka. In kana halin tafiya zaka iya yin abu biyu don ka sauƙaƙa ma kanka. Zaka iya haɗe azahar da la'asar ka bige su lokaci guda, kuma dukkaninsu ka yi raka'a bibbiyu ka huta, ta yadda in ka sauka garin ka ba ruwanka da sai ka sake yin wani sallah. Kun bayyana? Shi ma wannan yana da ƙa'idojinsa wanda za mu zo mu ji daga baya. Mala ya ce wa huwa qasru salati ruba'iyya. Mala ya ce ita cewa rage sallah masu raka'o'i guda huɗu. An fahimta? Wa haza bi nassil Qur'an, wannan ya zo da nassin Alqur'ani ne, ya ce wa idza darabtum fil ard, ya'ani safartum, idan kun yi tafiya a doron ƙasa, falaysa alaikum junahum, babu laifi akan ku, an taqsuru min as-salati, shine ku yi kasaru na sallah, in khiftum, in kun ji tsoro, an yaftinakum allazina kafaru, wato cewa kafirai za su fitine ku, to a nan ya halatta kai kasaru. Zahir al-aya, mala ya ce zahirin ayan annahu la yajuzu al-qasru illa fi halati al-khawf, baya halatta a rage yawan salloli sai halin tsoro sai ai kasaru. Wa qad zala hadha al-ishkal, to kuma wannan matsala ai ta riga ta warware. Fa inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila, an taba tambayar manzon Allah, ma baluna naqsur wa qad ummina wa qad mi aminna ko wa qad aminna, menene yasa muke yin ƙasar bayan yanzu an riga mun samu aminci, babu tsoro yanzu tare da mu? Kaga dalili na farko ya kauko. Qala, sai annabi ya ce tilka sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum. Su sun tsamka cewa abin da yake sa ai ƙasar tsoro ne kadai. Sai annabi ya ce ai sadaka ne Allah ya baku. Faqbalu min Allah sadaqatahu, ku karɓa wa Allah sadakar da ya muku, cewa ku rage yawan sallolinku. Wa kana sallallahu alaihi yaqsuru fi jami'i asfari, annabi yana yin kasaru a duk tafiyar da zai.
Ya qasuru ruba'iyya ila raka'ataini. Duk raka'a mai raka'a huɗu yakan mai da ita biyu. Haza huwa sunna, wannan shine sunna. Wa man atamma, duk wanda ya cika, to fal itmamu jaiz. Cika sallah kai a matsayinka ne mai ƙasar ya halatta. Khilaful afdali, amma sabanin fifiko. Da wanda ya cika da wanda ya ƙasar, wanne ya fi a wajen Allah? Ka je Kaduna ko ka je Zaria ko ka je Kano, sai ka ce ni dai bari in shiga in bi jami'i in cika sallah na kawai. Kila ka kafa hujja da cewa salatul jama'ati afdalu min salatil fardhi bi 27 daraja. Wannan sai ja hankalinka ce kai barka cika. Shi kuma abokinka sai ce a ni kasaru na zan yi. Da kai da shi wanne ya fi wani? Kai da ka cika ko kai da ka rage ko shi da ya rage? Kai da ka rage ba wa ya fi lada a karatun? Lada wa ya fi? Mai ƙasar ya fi lada ko mai cikawa ya fi lada? Mai ƙasar ya fi wa? A to shi da yawa rakoyi ko da zarge mishi lada? Eh.
Kuma baya
Eh.
Kuma ana.